Waiwaye adon tafiya. Sanata Kabir Garba Marafa ya bi tarihin da ba zai taɓa gogewa ba tun a lokacin da ya shiga siyasa har ila yau. Kamar yadda al'umma suka sani, musamman 'yan asalin yankin Zamfara ta Tsakiya, tun a lokacin da Distinguished Sanata Kabir Garba Marafa ya shiga hulɗar siyasa, ya rungumi al'umma hannu biyu-biyu domin ya tashi a gidan sarauta. Sanin kowa ne sarauta ana yin ta ne ko a tarihi domin jagorancin al'umma. Bisa ga haka ne mafi yawancin 'yan galadimomi ɗiyan sarakuna sukan iya mu'amala da jama'a domin suna ganin yadda mahaifansu ke mu'amala da jama'a mabambanta. Tunda jihar Zamfara da riƙe muƙamin kwamishina a lokacin mulkin tsohon gwamna Mamuda Aliyu Shinkafi. Distinguished Sanata Kabir Garba Marafa ya taka rawar gani gurin gyaran matsalolin da ya riska a ma'aikatun ilimi da ta ruwa mallakar jihar Zamfara. Tun jihar Zamfara ya riƙe mukami na kwamishina a ma'aikatu biyu, ya gina matasa da dama ta hanyar sama musu aiki a cikin damar da Allah Subhanahu Ta'ala ya bashi. Allah cikin ikonsa, Distinguished Sanata Kabir Garba Marafa ya wakilci al'ummar Zamfara Tsakiya a zauren Majalisar Dattawan Ƙasa Najeriya. Kowa ya shaidi lokacin da Distinguished Sanata Kabir Garba Marafa ke wakiltar al'ummar Zamfara Tsakiya a tsawon shekaru 8. Duk mutumin da ke a wannan yankin ya shaida ayyuka alkhairin jinin Malam Sambo Dan Ashafa. A wannan matsayi da ya samu na sanata a tsawon shekaru 8, ya gina ɗumbin matasa ta hanyar sama musu aiki a wurare mabambanta na gwamnatin tarayya. Shigar siyasar Distinguished Sanata Kabir Garba Marafa ta zama alkhairi ga al'ummar birni da karkara na yankin Zamfara ta Tsakiya, ko in ce jihar Zamfara baki ɗaya. Masu kallo, wannan shiri Alhaji Bello Soja Bakyasuwa Kwamanda shi ya ɗau nauyin kawo muku shi. Mu haɗu a wani jiko. Wassalamu alaikum warahmatullah.